At-talaqu marratani ko? At-talaqu Allah ya ce marratani. To kowa daga cikin kowa a malamai akwai abin da kowa ya fassara. Na farko sakin kome, ad-dalqatul raja'iyya wa dalqatul ba'iniyya. Saki na farko na kome shine wanda zaka sake ta saki ɗaya ko biyu, za ta iya komawa wajenka kafin ta gama idda ma ta koma, in kuma ta gama idda a sake ɗaura maka aure. Wannan shine sakin farko. Sarki kuma ba'ini na nisa wanda babu haɗuwa shine saki uku. Ka sake ta saki ɗaya, biyu, uku. To wannan sakin shine na biyu, mummunan kenan, ya nisanta daga barinka. To in wasu malaman kuma suna ganin saki a ɗalaƙu marratani akwai sakin sunna, akwai sakin bid'a. To mu ahlus sunna sai mu dinga yin sakin sunna in har sakin ya zama sai an yi. In dai har saki ya zama sai an yi shi, to a yi saki ɗaya shine na sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Annabi ya yi saki amma ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka amma mutum ya yi aure ya yi saki, kar ku zarge shi, shi ma sakin sunna ne. Amma an ka ji ya aka yi har ma'aikin ya yi sakin, to abin yana da ban mamaki da shan wahala. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yanzu ka auri mata, ka shekara da ita ta haihu, kuma shekara da ita ta haihu kuma ka sake ta. Wacce ka aura har ta haifan maka 'ya'ya, me za ta yi da ba za ka iya haƙura da shi ba? Shi ko matar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saka, wacce ta zo gidansa, ai ba za a ce Annabi babu wata shakuwa da ita, ta zo da abin da ba zai yiwu halara Muhammadiyya ta ɗauka ba. Wannan halarar Muhammadiyya kuma halara ce ta Allah, ba zai yiwu ba da ƙauna ta halaka gaba ɗaya da an batta. Halitta Allah duka sai ta halaka. Amma Manzo Allah saboda wannan sai ya sallame ta, ya girmama ta, ya sa aka kai ta can garinsu cikin ƙabilarsu Annabi. To wannan amma duk da abin da ta zo da shi, Manzo Allah saki ɗaya yi mata. Saboda haka dai mutum dai zai koyi da Annabi, duk inda rai ya kai da ɓaci ka yi saki ɗaya, domin yayin da fushi ya huce, hankali ya dawo, wannan saki ɗayan zai iya gyaruwa, ba za a shiga damuwa ba. Allah ka ba mu dace. Babu wata ɓarna da aka ce ana yi al'arshi ta girgiza, kuma ɓarnan nan ba za a ce mata ɓarna ba don halali ne, shine sakin aure. Annabi ya ce abgarul halal ilallahi at-talaqu. Mafi ƙin halal abu ne halal, amma Allah ya fi kowa ƙin wannan halalin. Ba fa haramun ba ne, amma Allah yana ƙinsa. Annabi ya ce shine sakin aure. Yanzu ba ce in ka sha giya al'arshi tana girgiza ba, ba ce wani mazinaci in ya zina ba al'arshi na girgiza, wani mai luwaɗi in ya luwaɗi al'arshi, ka san manyan ɓannan kenan. Ina ruwan al'arshi da luwaɗinka ko da zinarka ko da shan giyarka? Amma kana sakin matarka sai al'arshi ta yi girgiza, sai ta girgiza sau 77. Har ma mala'iku su ƙaddara cewa alkiyama ce ta tashi, al'arshi za ta rushe saboda muhimmancin aure. Sai da haƙuri. Sai da haƙuri. Wani bawan Allah ya sai saki matarsa, yana ta kuka, sai haƙuri, ya zama dole in sake ki, izini ne.